Rahmatullah. Na'am, to a gurguje za mu yi bayani akan waɗannan application da kuma fa'idojinsu. Da farko za mu fara buɗe wannan wanda za mu sa shi a na ɗaya, Hisabul Ittifaq. Za mu yi abun a taƙaice saboda suna da yawa, kar abun yayi yawa. Akwai na ramli, falaki, hisabi. Wannan wato al-abraj wa fawaiduhum, Hisabul Ittifaq, wannan yadda ake cire burji. Na saman nan burjai ne da abubuwan da suka dace da su, auratayyarsu, sana'o'insu da komai da komai dai. Nan kuma Hisabul Ittifaq, inda za ka gane aure tsakanin wane da wance yana da kyau ko babu. Nan kuma yadda za ka cire burjin mutum. To wannan kenan. Sai application na biyu shine wannan, wato yadda ake cire burji. Wato ga shi ya buɗe, na sa passport ne. Shi kuma wannan fa'idar shi, sunaye biyu za ka sa a cikin shi ka cire burjin. Misali in ka sa, mu kawai mu sa suna saboda kar mu ɓata lokaci, mu sa baƙaƙe kawai. To sai ka zo ka danna lissafa. To kaga kowanne, wannan na farko yana da aƙarabu, na biyu yana da hutu, sannan ga bayani a kansu su biyun, ga kuma cikakken bayani. Wannan shine na wannan. In muka je na uku, wannan Hisabul Ittifaq, ga hukunce-hukunce akan ramli. Wannan hukunce-hukunce akan ramli guda 50 a ciki. Wannan yana da matuƙar kyau wannan application ɗin sosai sosai ma kuwa. Yana da kyau wannan application ɗin. Don yanzu ka ga hukunce-hukunce. Misali in kana neman hukunci, kawai in ka zo ka taɓa nan gurin, in ka shiga kai searching. Misali akwai hukuncin sata a ciki, sai mu rubuta sata. Kun ga ga hukunce-hukuncen sata guda biyu a cikin application ɗin ya kawo su. In ka taɓa ga bayanin, ya ce bincike game da sata. Ana ɗaukan gidan 2 da 8, ɗan in sa'idi ne, ga shi nan dai. To haka ga su nan hukunce-hukunce ne a ciki. Ga su nan guda 50, bincike akan kaza, bincike akan kaza. To wannan kenan. Kuma yana da favorite. Misali in hukunci ya ma, kana danna shi a favorite, an jima haka da ka ɗau abinka. Wannan kuma burjai. Shi kuma wannan shi ma burjai ne da fa'idodinsu. Wannan yadda ake cire burji, shi kuma na mutum ɗaya. Kana so ka san burjin wane da addu'o'in da suka dace da shi. Misali mu sa suna, kuma ko da yake sunan dole kuma sai da Arabic za ka rubuta shi. Misali kawai na tattaɓa ne. Kaga ga wuridin shi da sauransu. Kuma za ka iya canja kalan cikin application ɗin. Wannan shi yana da kyau gaskiya. Ƙwarai. To sai na gaba, wato ga shi yadda ake cire sharika ta muƙabala. Kawai in dai ka sa sunan wane da wance, zai kawo maka bayanai akan aurensu. Ga wannan shi ma hisabin sunanka da na Allah. Wannan application ne wanda yayin da ka sa sunanka zai nemo sunan Allahn da ya dace da sunanka. Misali a ce sunana Aliyu. In na taɓa nan, kaga ya kawo min ga sunan Allahn da ya yi daidai da sunana Al-Aliyu, daidai suke. To in baka samu mai adadin sunanka ba, sai ka yi ƙasa, gashi nan ya haɗa ma sunayen Allah bibbiyu, mai bibbiyu, wanda in ka haɗa biyu zai baka adadin Al-Aliyu 110. In bai baka samu a bibbiyu ba, ga mai uku uku. Wannan yana da kyau shi ma, matuƙa yana da kyau. Ga kuma haɗa abajada a cikin shi a ƙwarai. Sannan nan kuma wannan karatu ne akan burujin da rana take ciki da sharika. Wannan akwai bincike kala kala, mace mai ciki, ɓatan mutum da sauransu. Wannan shi ma Hisabul Ittifaq tsakanin ma'aurata. Wannan kuma na gaba yana magana ne akan ramli, sharafi, hubuɗi, wa bali. Karatun nan shi ma yana da tsada sosai. Misali duk tauraron da ya je ko'ina hubuɗi yake, wa bali yake. Kun kaga ga bayanai tukunna kafin ka shiga cikin karatun. Wannan bayanan da za ka karanta ne. In ka janyo gefe haka, ga taurarin tun daga Kausaji har jama'a. Misali mu taɓa Nasara Dakila, ka ga bayananta a gidan ɗaya tana wabali, gidan biyu tana sharafi, gidan uku tana sharafi, gidan huɗu tana kaza, har 16 kowane tauraro. In baka san me ma'anarsu ba, sai ka dawo nan ka shiga nan gurin, shiga nan tukunna. In ka shiga nan, to duk wani bayanai da za ka fahimci karatun na riga na yi shi a nan gurin. Sannan wannan kuma izana zalace, duk tauraron da ya sauka ko ina akwai bayanin shi. Wannan karatun ramli, wannan ma akwai application fa, bugun ƙasan nan duka suna da kyau. Ga wannan bugun ƙasa. Yanzu wannan bari ka ku ga fa'idar shi. In ka shiga haka, misali In kana so za ka shigar da ummahatunka kai tsaye, ga wajensu. In kuma kana so za ka taɓa nan, za ka shigar ta hanyar zane, wato taɓa-taɓa. Wato nan in ka ɗauko misali mu ɗau Rayya a ɗaya, Kausaji a biyu, Naƙiya a uku, Nasara Karija a huɗu. In ka taɓa nan ga ƙasarka ta haife. Ƙasarka ta haife. Kaga? To wannan wajen shine mai abin burgewa. Wannan gurin wato duk tambayar da za ka yi a kan ramli ko baka san komai ba zai kawo ma duk wasu bayanai. Amma sai dai shi wajen gaskiya akwai wasu lambobi da ake siya na API. To su kansu lambobin nan 3,000 ne. Shi kuma application ɗina 2,000 ne. To ko baka siya lambobin ba, akwai hukunce-hukunce. Misali in ka zo ka taɓa nan, duba hukunce-hukunce, akwai hukunce-hukunce da na sa mai automatic duk ƙasar da ka buga ya ma lissafi hukunci akan aure, ya gama lissafi ya cire ƙabla karija ce hukuncinka. Duk wani hukunci ya riga ya gama yi maka. To sannan in ka taɓa tauraro zai kawo ma kuma again wasu bayanan da suka shafe shi. To mu je kan na gaba. Ga wannan littafin wanda kwanan nan na cire shi, mai abin mamaki. Yanzu wannan shi misali shi ma yadda na yi bayanin yadda za ka zuba ƙasar waccan, shi ma duk yana tafiya ta haka, kusan hakan za ka zuba masa ƙasar. To in ka buɗe haka misali mu ce mu ɗau kawai kowane taurari mu zuba sa ummahatu, sai mu taɓa haifar da ƙasa. Ga ƙasa ya haife. In ka taɓa misali ɗariƙi a 10, har ya haɗa maka da iza nazala. Abin burgewan ga shi haɗa iza nazala, kuma ga wasu bayanai akan ɗariƙi. Misali wani tauraro ne a ɗaya, iskafi, iskafi a ɗaya me yake cewa? Ga bayanan shi ya ce ka matsu akan buƙatar ka ta biya amma ta ƙi biya. Za ka samu matsayi mai girma, za ka mallaki manyan abubuwa. Kowane tauraro ya sauka da bayanan shi, kowanne. Wannan yana da kyau shi ma sosai application ɗin. Sannan ga na gaba shine Aufaku. Littafin Aufaku shi kuma wannan hatimi ne. Duk hatimin da kake zuba ko musalasi ko murabba'i ko mukammasi. Yanzu misali mu ce za mu zuba hatimin Allahu. Mu ɗauka mu ce Allahu. Sai ka zo ka zaɓi musallasi kake so ko murabba'i, mai uku, mai huɗu, mai biyar. In ka taɓa nan kaga ga hatimin ka ya ƙirƙira, sai dai ka kwafe ka yi amfani da shi. Sannan a nan za ka iya zaɓen sunan Allah wanda ka fi so ka yi aiki da shi a nan. Ga sunan duk sunan Allahn da ya dace da misali mu ɗau wannan Alhasibu, in muka taɓa ga adadin shi 80 ya zo. In ka taɓa nan gurin zai haɗa maka da adadin bismillah, kana taɓawa zai haɗa ma da adadin bismillah ya maka lissafi. Ka gani? Akwai application kan kuma suna da matuƙar kyau lalle sosai sosai. To dai